Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 19. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Sun fito, Manal na ƙoƙarin shiga motar Shahida, sai ga motar Arke ta shigo gidan. Dole ta ɗan dakata yayin da Uncle Sadiq ke dariyar ƙeta cike da tsokana ya duhu Manal yana faɗin: "Ga Majnun nan Laila, sai ki dakata." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Dariya Shahida ta yi ita ma tana amsa masa da cewa ai fa sai Majnun ɗin. Rafiq san baya gajiya shi kam. Manal dai bata ce komai ba har Arke ɗin ya daidaita fakin ya fito a motar. Ya yi matuƙar kyau cikin farar shadda ɗinkin ta zarce. Sai dai babu hula a kansa. Wajen Uncle Sadiq ya fara zuwa, suka gaisa cike da mutunta juna da kulawa. Dan ta ko ina fa Arke ya kafa jam'iyyarsa. Sai kuma ya juya ga Shahida, ita ma ya gaishe ta da mutuntawa. Ita ma ta amsa masa da kulawa tana tambayar sa yaya aikin nasa. Idanuwansa akan Manal ya amsa mata da cewa alhamdulillahi. Ganin irin kallon da yake mata ta ɗan harare sa, sannan ta gaishe shi a cunkushe. Maimakon amsawa sai ya kalli agogon da ke tsintsiyar hannunsa yana faɗin: "Ashe da ban yi sauri ba da na makara. Gaskiya kam da ka makara, amma Allah ya taimake ka. Bari ka ga mu ma mu yi namu. Bari ka ga mu ma mu yi nan kar mu makara wajen kallon Laila Majnun." Uncle Sadiq ne da wannan maganar cike da tsokana yana kallon Manal. Yayin da Shahida ke yar dariya, ita ma dai hankalinta na kan Manal ɗin. Motocinsu suka shiga suka fice abinsu, aka bar Manal tsaye sororo. Wani irin daka zuciyarta ke yi mata yau a kansa. So take ta ƙarfafa kanta game da ta bashi damar kamar yadda ‘yan uwanta suka bata shawara a jiya da daddare. Sai dai ina ji take anya kuwa za ta iya hakan? Amma sai wani sashe na zuciyarta ya sake ƙarfafa ta. "Good morning, my queen." Arke ya faɗa yana ɗan dukowa kaɗan sai tunkunnanta. Wani irin numfashi ta ja tare da jan jikinta baya, duk da dai ba wani matsi ta yi ba akwai. Wani irin numfashi ta ja tare da jan jikinta baya. Duk da dai ba wani matse ta yi ba, akwai tazara sosai a tsakaninsu. Murmushi da ɗan ɗage mata gira sama, ita kuma ta harare shi tana kau da kanta. Sai kawai ya fashe da dariya. "Oh, ni ɗan mamana, irin wannan hararar da ake min ai sai na sace amarya aiko. Oh, ni ɗan mamana, irin wannan hararar da ake min ai sai na sace amarya. Oh, ni ɗan mamana, irin wannan hararar da ake min ai sai na sace amarya. Ai ko a sallar isha'i ne a ɗaura mana aure daga. Allah ki daina yi min wannan hararar, rikita min lissafi kike gimbiya. Balle irin yadda ne ke wannan taki kwana biyu. Dube ni fa har wata rama nai marayan Allah abin tausayi." A yanda yake maganar bata san sanda ta ji murmushi na neman suɓuce mata ba. Amma sai ta dake abinta ta danne tare da ɗan girgiza kanta ta ce masa, "Uhum. Allah da ya shirye ka." "Amin, matar Rafiq Kashim Kura." Manal bata kula shi ba dan waita da ke neman agaji. Ƙoƙarin ciro da ta shiga yi daga bag ɗin, shi kuma ya amshi lunch bag ɗinta na abinci da ta haɗa. Yazid ne ya bayyana ɓaro-ɓaro a kan sikirim ɗin. Hakan ya sa Arke ya taɓa baki cike da basarwa ya bar gurin. Da kallo kawai ta bi shi ƙasa-ƙasa tana mai kai wayar kunnenta a natsa ta yi masa sallama. Da kulawa ya amsa mata daga can ɓangaren tare da tambayar ta jikinta, ta ce alhamdulillahi ta samu sauƙi. "Masha Allahu, ni ma zuwa anjima zan shigo. Duk da dai kin bikin tada min hankali da rashin ganinki. Tunda na zo aikin nan ya ƙi yi min yadda nake so, amma yanzu na ɗan ji ƙarfi-ƙarfi tunda dai na ji jikin alhamdulillahi." Shiru ce ta kasa ce masa komai, shi ma sai kawai ya saki murmushi daga can. Tare da faɗin, "To sarkin kunya, bari na barki, ni ma zan fita ne, shi yasa ma na kira ki." "Ok, Allah ya tsare ya ba da sa'ar abin da aka je ne." "Amin ya rab mar'atu saliha." Ya faɗa a can ƙasan maƙoshi cike da shauƙin so da ƙara jin tarin soyayyar ta da ƙarƙashin. Ya faɗa can ƙasan maƙoshi cike da shauƙin soyayya da ƙara jin tarin ƙaunar ta har ƙarƙashin zuciyarsa. Waita ta yi ƙoƙarin maidawa cikin bag ɗin daidai lokacin da isowar Arke wajen da mota.
Fitowa ya buɗe mata mazaunin gefensa ta shiga ta zauna, ya maida ya rufe, kana ya zagaya ya shiga shi ma. Yayin motar ki suka fice. Yana ta dai ɗaɗɗaurewarsa bata kula shi ba, dan ta fahimci yana masifar kishin Yazid. Ko yaya ya ga wani abu da ya shafi Yazid a tattare da ita zai fara jin haushi. Ita ko sai dai ya yi ta yi. Dan Yazid ya tare ya gansu. Yazid kuma abin girmamawa ne, ya taka rawar gani a rayuwarsa a lokacin da kowa ya guje musu. Shi ko fa daga sama ya tsince ta. Sun yi nisa a tafiyar motar shiru, dan kansa ya yanke shirin nasa ta hanyar ɗan juyowa ya kalle ta, fuska dai babu walwala. Sai kuma ya mai da kansa ga titin yana faɗin: "Har yanzu baki sanar masu Zulaiha kina Abuja ba ne?" Shiru kamar ba za ta tanka masa ba, sai kuma can ƙasan makoshi ta ce masa, "Sun sani. Wani abu ne ya faru?" "No, babu komai. Na gane ba su zo sun duba ki ba har yanzu. Ni ce na ce su bar shi ba sai sun zo ba." "Okay?" Ya faɗa yana ƙara damƙe stiyarin da kyau. Daga haka suka sake yin shiru har suka iso Mawad Company. Yau ma kamar waccan ranar komai a tsaftace yake kuma a nutse yake a kamfanin. Sai Didi ta fakin da kyau tana ƙoƙarin ɓalla murfin motar ta fita ya dakatar da ita. "Na yi musu rifotin akan baki da lafiya, shi yasa baki zo jiya ba kamar yadda suka buƙata. Don haka ko sun tambaye ki sai ki san amsar da zaki ba su. Please, don Allah ki kula. Wajen cike yake da ƙattun maza. Ƙara a tsince ni a titi muna raba hali da al'umma." Ɗan kallonsa ta yi a karo na farko, sai kuma ta janye idanuwanta lokaci guda tana girgiza kanta. Maimakon ta amsa masa batunsa ta buɗe kawai ta fice abinta. Ta ɗan fara tafiya ta ji alamar ana binta a baya. Juyowa ta ta ga shine riƙe da lunch bag ɗinta. Tsayawa ta tare da miƙa masa hannu, amma sai ya girgiza mata kai yana nuna mata hanya alamar su je. Babu yanda ta iya haka suka jera har cikin kamfanin. Wani irin limshe idanuwa AA Darma da ke zaune cikin motar daga baya yayi. Dan direba ne yau ya kawo shi ofis ɗin. Sai ya daɗe labbansa na ƙasa da ƙarfi. Sai dai sam ba za ka taɓa fahimtar hakan ba kasancewar jarida a hannunsa yana dubawa. Shi ma isowarsu kenan. Kuma tun a hanya a wajen fitilar ba da hannu ya ga motar Arke ɗin. Kana ya hango mace a motar amma bai ga wacece ba. Sai dai haka kawai zuciyarsa ta bashi wacece ɗin. Don haka ko da suka iso, kasancewar sun riga su Arke ɗin shigowa kamfanin, sai bai bar motar ba. Komai da ya faru akan idanuwansa ne da ke sakaye da gilashi mai matuƙar haske da ya ƙawata kyakkyawar nutsatsiyar fuskarsa. A hankali ya wurgi da jaridar hannun nasa a sit ɗin gefensa. Shi dai direba san bai san me ke faruwa ba. Amma yana tunanin ko wani abu ogan nasa yake yi shi yasa. Suna a haka Arke ya fito fuskarsa cike da walwala kamar ba shi ne ya gama fushin kishin Yazid ba. Motarsa ya shiga abinsa ya bar haraban kamfanin. Security ɗin gate ɗin ne suka ɗaga masa ƙarfi da aka gifta a tsakanin gate ɗin kafin ka ƙarasa wajen gate ɗin. Sannan ya wuce ya ƙarasa ga wajen gate aka buɗe mai ya fice. Wani irin tsaki AA Darma ya saki a can ƙasan maƙoshinsa. Sai kuma ya ɓalla murfin motar a ɗan fusace ya fito ba tare da ya ɗauki komai nasa da ke a motar ba. Sanye yake cikin ash colour ɗin suit masu haske da suka yi masa shegen kyau. Daga cikin rigar black ce mai wuyanta har zuwa wajen wuyansa. Yanda yake ba da taku cike da ba da faɗi da cika wajen ma kawai abin kallo ne. Security sai gaida shi suke yi amma hannu kawai yake iya ɗaga musu ba tare da ya kalle su ba. Ko da ya zo ga ƙofar shiga da sauri aka buɗe masa ya shige. Direbansa na biye da shi da tarkacensa. It kake ji ma'aikatan wajen sun yi sakamakon shigowar tasa. Sai kuma kowa ya shiga faɗin good morning sir. Hannu kawai ya ɗaga musu sau ɗaya ya wuce wasa ba tare da ko kallon kowa a nan ɗin ba ma. Hakan ya saka su fahimtar yau fa gizagon boss ɗin ya fi na kullum. Sai kawai kowa ya ƙara kama kansa. Lifta ya shiga tare da danna falo ɗin da zai kai shi ofis ɗinsa. Shi ma direban nasa ya shiga.
Ƙofar za ta fara rufewa Manal da AS da ya yi mata rakiya zuwa ofis signing da ake buƙatar ta yi suka iso wajen. Shigowa suka yi da sauri ba tare da hankalin AS ɗin ya kai ga wanda ke cikin lifta ɗin ba. Kasancewar ya ɗan juya ma ƙofar baya yana danna waya. Balle kuma Manal da ita ma gaba ɗaya nata hankalin na akan wayarta. Sai suka gama shigowar ne AS ya shaƙi ƙamshin turaren boss. Sai kuma suka ido huɗu da direba. Ya juya da sauri nan da nan suka ido huɗu da AA Darma. Cikin ɗan rawar baki ya ce, "Sorry sir, good morning. Wallahi ban ma lura kai ne a ciki ba. Zan kai sabuwar ma'aikaciyarmu ne ofis ɗinta bisa umarnin Darakto Mustapha." Kai kawai AA ɗin ya jinjina masa. Yayin da Manal da zuciyarta ke mata wani irin bugawa da sauri da sauri ta sake dakewa abinta. Dan tun da AS ya fara magana ta ɗan ɗago ta gefen idanuwa ta saci kallon wanda yake ma wannan rawar baki. Kawai sai ta ɗauke kanta. Ɗan dukawa AS ya yi kaɗan ƙasa-ƙasa ya furta cewa, "Boss ne, ki yi gaisuwa." Shiru ta kamar ba za ta kula shi ba, sai kuma a hankali can ƙasan makoshinta ba tare da ta kalli kowa ba ta furta cewa, "Morning." Daga haka ta ja bakinta ta yi shiru. Ita ta abin amma AS ta bari da ruɗani. Wani irin haɗiyar miyawu yake yana kallon AA ɗin ta gefen idanuwa ko zai ce wani abu akan gaisuwar rainin wayan da sabuwar ma'aikaciyar tasu ta yi. Fuska cike da murmushi Hajiya Basariya ke kallon kayan da ‘'yar ta Husna ta baje a gabanta. Ba kayan ci ba ne, ba kuma na sakawa ba ne. Yayin da malamin Zaria ya haɗo ma Husna ɗin ne bayan kwanaki da ta ɗauka a can ana tsuma ta da wasu aikin. Ba kuma akan kowa aka yi hakan ba sai akan sabon saurayinta da ta samu a birnin tarayyar Abuja. A lokacin bikin 'yar ƙawar Hajiya Basariya ɗin. Sam kayan babu wani kyan gani ko burgewa a cikinsu. Don kuwa tarin guraye ne da ruwayen magani da layu sai garin magunguna da turarruka na shafawa. Har da su hoda da kwallinka idonka idona. Sai ta gama mata bayanin komai dalla-dalla kafin ta ɗan faɗaɗa fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Kin ga dai komai Ummi, bayan kuma wanda ya min a jikina don na aikata iya aikata. Yanzu dai babu zama, dole ne na shirya na wuce Abuja. Dan ya tabbatar min in dai na yi komai yanda ya dace babu fashi aurenmu zai kasance tare da na yaya Yazid a gidan nan." Kai, masha Allahu. Allah dai ya saka wa malam da alkhairi wallahi. Shi yasa bana bakin cikin biyan sa duk abin da ya buƙata. Dan shi ma ana samun biyan buƙata daga nasa aikin. Tafiya Abuja kam dole ne. Sai dai fa mahaifinku nake tsoro dan yana gari. Dama da yaya bari kika tafi Zaria ɗin nan. Yanzu kuwa a ce Abuja na san da rigima. Cikin matuƙar damuwa Husna ta kalli mahaifiyarta ta ce mata, "To Ummi, yanzu yaya za mu yi kenan? Dan ni dai wallahi ko ana ha maza ha mata sai na je Abuja nan wallahi." To fa ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta jama'a. Maimakon Hajiya Basariya ta ji haushin furucin ‘yarta ta sai ta tuntsire da dariya tana faɗin, "Ja'ira, wato ke ‘yar daɗi soyayya ko? To kwantar da hankalinki, komai zai zo da sauƙi, ba ni lokaci dai na yi tunani." Husna ce ta langwabar da kanta kana ta sake gyara zamanta ta ce, "To Ummi, ni dai dan Allah kar tunanin nan naki ya wuce gobe ko dai yau. Dan a matsa nake, gashi na yi kewarsa ina son ganin sa." A nan ɗin ma dariya Hajiya Basariya ta sanya abinta. A ɓangaren Hajiya Sabuwa ma shiri take ma ‘yar tata na mugayen mallaka. Dan hatta da Hajiya Yaya ba a ƙyale ta ba, tuni sunanta ma ya je wajen boka. Dan hatta da Hajiya Yaya ba a ƙyale ta ba, tuni sunanta na wajen boka. Kai, shi kanshi daɗin ma ba tsira ya ba da sauran ƙannen Yazid ɗin mata. Dan ta ce ta ko ina sai ta ba ma ‘yarta garkuwa. Ta kwa bayar ɗin daidai gwargwadon abin da take ganin ya wadace ta. Ga maganin mata ana ɗirka ma Nazifa kamar babu gobe. Gefe kuma fetsararrun ƙawayen uwar ta su Hajiya Malika na koya mata kissa da kisisina. Har da salon kwanciya da miji ma. A ta can ɓangaren mahaifinta kuwa yana nasa shirin akan daɗi. Don a wannan karon ya ci alwashin sama wa kansa nasara akan daɗin.
Sai kuma shirin biki na 'yar gata da suke yi daga shi har Hajiya Sabuwa ɗin. A nata ɓangaren Hajiya Yaya shirin su ma suke yi na garari. Dan a satin nan za ta wuce Dubai ita da Baraka da Aslamiya su haɗo lefe da nasu kayan cin bikin. Da farko Dadi ya so ya hana tafiyar, saboda ya fahimci ana komai ne don ƙuntata ma Ammi. Amma sai Ammin ta dinga masa roƙo da magiya don ta san hanawar wata sabuwar rigimar ce. Kuma laifin a kanta dai da baya so zai ƙare. Don tuni Hajiya Basariya ta yi uwa ta yi maɗaukakiya a bikin, shi yasa ita ake kiranta 'yar baƙin ciki. Haka dai dole Dadi ya bari don yana matuƙar jin kunyar Ammi ta roƙe sa abu ya kase mata saboda dattakunta ita ma. Sai dai da sharaɗin kar su wuce sati ɗaya. Idan kuma hakan ta faru za su sha mamakinsa. Hakan ma dai Ammi bata tsira ba don sai da ta sha zagi da habaici kala-kala. Ita dai bata kula su ba kamar yadda ta saba. Sai ma ta mai da hankalinta akan shirin Dadi da shi ma yake yi don wannan shine karo na biyu da zai aurar. Na farko ya aurar da su Shahida da Aslamiya a rana ɗaya. Duk da dai an kwashi matuƙar rikici a wannan auren don Hajiya ya cewa ta yi ba za a haɗa auren ‘yarta da agololi ba. Shi ko ya ce ta yi kaɗan ta yi tsararama. Bayan dai an sha fama dole ta haƙura aka yi dai yanda ya tsara ɗin. Sai dai ita Aslamiya ɗin ma nata auren ba mai jimawa ba ne. Don a gidan ma ta haifi ‘yarta ta farko. To yanzu kuwa Yazid kaɗai za a aurar, wato babban ɗansa kuma namiji. Sannan ɗa mafi soyuwa a gare sa da Hajiya Yaya. Dan ma Allah ya rage wa aya zaƙinta auren ba da wadda yake so ba ne. Saboda har yanzu sam Dadi baya son wannan haɗin. Kawai dai babu yanda zai yi ne ya haƙura. Amma ya ci alwashin sai ya ba ma kowa mamaki a auren Manal da Yazid ɗin insha Allahu. To, daga can gidan Alhaji Mamman ma dai shiri suke yi. Dan jikokin duka guda biyu nasu ne. Don haka dole su ma su taka tasu rawar da aljihunsu da kuma matsayinsu. Da haka suka kasance cikin irin nasu shirin da su da sauran 'ya'yansu na dangi. Don ko tafiya Dubai ta zama kamar za a yi ta a tare ne bisa ɓangarori biyu. Hajiya Yaya da Aslamiya da Baraka ne kawai a tafiyar, har da mahaifiyarsu. Ba Hajiya Yaya da Aslamiya da Baraka ba ne kawai a tafiyar. Har da mahaifiyarsu Hajiya Yaya ɗin da kuma wasu ƙannen Hajiya Yayan su biyu. Da har da Anti Sabuwa amma ta zame ta yi tafiya. Da har da Anti Sabuwa amma sai ta zame wa tafiyar don akwai binne-binnen da suke so su yi a inda za a saka amaryar. Duk da ma Dadi ya ɓata musu tafiyar da buri. Wai a nan gidan su Yazid ɗin za su fara zama tare da su. A yanzu haka ma ana kan gyara sashin samarin gidan, wanda dama shi ne dai zaune a ciki kasancewarsa namiji tilo ɗaya. Sai yanzu ne da Ammi ta haifi Walid da Hamid. Su ma a can ɗin suke, amma yanzu Dadi ya sa ana musu nasu ginin a ta can bayan na Yazid ɗin kasancewar akwai fili sosai. Shi yasa suka dawo sashin Ammi yanzu saboda ita kaɗai ce. A wannan ginin ma dai sai da aka ɗan yi rikici. Dan daga Hajiya Yaya har Hajiya Basariya nunawa suka yi ba su yadda ba. Sai da Daɗin ya musu kace-kace ya ce idan da akwai wadda ta haife su a cikinsu, ko ta saya masa gidan ko kuma suka haɗa kuɗi suka saya, to ta zo ta hana shi ma yaransa wajen zama. Sannan ne suka kama kansu. Amma hakan bai hana su sake komawa gefe suna zagin Ammi da aibata ta ba. Shi ne ya fara fita a lifta ɗin, hakan ya sa AS da direba suka rufa masa baya cikin hanzari. Cikin takaici da ƙunar zuciya Manal ta raka bayansu da harara kafin ita ma ta fito ta ja tsakin. Maimakon ta bi bayansu sai kawai ta samu waje ta zauna a wajen lifta ɗin. Tsawon mintuna 10 sai ga AS ɗin ya dawo wajenta. Da mamaki yake faɗin, "Ina can ina tunanin inda kika maƙale, ashe kina nan?" Ɗan ɗagowa ta kawai ta kalle sa ba tare da ta ce komai ba. Shi ma sai ya sake kame kansa don ya fahimci Manal irin mutanen nan ne masu masifar muskilanci da kame kai. Har ofis ɗin Darakto Mustapha ya kai ta.
Sun samu baya ciki, da alama ya ɗan fita. Ki jira ana, duk da dai na san duk inda yake bai yi nisa ba. Kanta kawai ta jinjina masa, shi ma sai ya juya ya fita abinsa. Bayan fitarsa, ajiyar zuciya ta ɗan sauke da numfashi mai ƙarfi. Daidai lokacin idanuwan da suka sauka akan hotuna huɗu da aka saka daga tance saman setin inda kujerar mai ofis ɗin take.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su,